Ta bari sai ka dawo tukunna sai a faɗan maka. Amma dan tsaban azarbaɓi sai da ta sanar da kai kenan? Very good, bai ɓaci ba. Na yi tunani da yawa akan zaman da kake yi a cikin gidan nan. Bai kamata a ce baban Ummi ya barka shekara da shekaru kuna tare kana zaune a gidan shi a matsayin aro ba. To daga yanzu ka sani wannan gidan ya zama naka.
Ya zama nawa?
A duniya da lahira.
Alhamdulillah. Godiya nake.
Ka gode wa Allah.
Wai yau me na so ne makaina ne? Allah ya kiyaye, na so ne makaina kwaba. Alhamdulillah.
Me kike a nan?
Sannu da zuwa ranka ya daɗe. Kai nake jira.
Ke, abin da nake son da ke, idan kina son kanki da mutunci, ki so, nan gidan ba gidan wasa ba ne. In kina son kanki da lafiya, ki janye kanki daga gare ni. Shine abin da na sanar da ki.
Da gaske? Ko wasa kake? Kai malam, ji mana. Ya ina maka magana kana wani babbasura kana wani shashare ni. To sai an gaya maka. Idan ka mance da abin da ya faru, ni ban mance ba. Ba kuma mahaukaciya bace ni. Na san abin da nake. Babu wani buɗe ido da za ka yi min. Ka gane ko? Kuma ina so na gaya maka yanzu aka fara.
Yanzu kuma za a gama.
Wanda ya fasa.
Na ga damuwa a fuskarka. Me yake damunka?
Kawai tunani nake yi, kamar kwaɓan za ta yi ruwa.
Sagir kenan. Ni mace ni ya kamata na karya amma ba kai namiji ba. Kawai idan kana damuwa ka sanar mun, ba wani abu ba ne.
Ke kanki kin san da akwai wani abu. Ba zan taɓa ɓoye miki ba. Zan sanar da ki.
Ashe matsoraci ne kai. Kuma da ban san ka da tsoro ba fa.
Ni ne matsoraci?
A gashi.
To in dai ni matsoraci ne, matso ki ga. Matso.
Wai ka manta inda muke ne?
Assalamu alaikum.
Kin ga.
Ya kike ta kallon shi?
Ai an ci abin da yake bani mamaki. Wannan kanin mijin naki tun da na zo gidan nan kamar zuciyarsa bata amince da ni ba. Duk abin da nake da ka ya gani sai ki ga ya kasa sakin jiki. Ko me dalilin haka?
Sagir haka yake. Kawai dai yana da wahalar sabo ne, amma ba wani abu ne. Ki saki ranki, kin ji? Ki je ki yi aikin da zaki.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Wai ina Zainab ne? Tun ɗazu nake cikin gidan nan. Wayanta na buga duka a kashe, na tafi.
Wallahi ban sani ba. Ni dai na faɗa mata cewa zan je gidan Anti Maimuna. Ta ce mu je tare da Ummi. Ban ma san ta fita ba.
Amma me yasa Zainab take haka?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ka ga Zainab ko ka san inda Zainab take?
Eh. Lokacin da ta fita ni ina nan, amma kuma na riga ta fita. Kuma amma ta ce min ta kira wayanka amma duka a kashe.
Sai kuma ta ce ina tafi.
Eh, daman kiranta aka yi aka ce mata inna ce ba ta da lafiya shine ta tafi.
Umma kuma?
Amma ni a tunanina a hankalce idan mace za ta fita ya kamata ta sanar da mijinta no matter how.
Amma ku abin da mamaki. Yanzu nan ba da daɗewa ba na kira Umma muka yi magana a wayar ta. Da tana gida ai za ta gaya min cewa ku ta zo.
Kuma amma dai ba ma gaskiya ta faɗa ba. Ai dan
Kai me ya haka? Wa ya tambaye ka magana kanta? Is she your mate? Kake neman ka faɗa mata magana bayan ba su aka bace. It's something that between me and her.
Hello? Na gaya masa kin kira wayarsa amma wayarsa a kashe. To daman in nace ta kirawo.
Saboda ba ta jin daɗi, ba ta da lafiya. To ba na so bakin mai bambanta da ke, kin gane? To kina daidai ina yanzu? To ki sauri ki ƙara so yanzu dan Allah. Kin ga yanzu ma ruwa ake ta yi. Ki sauri ki ƙara so. Yawwa, kar bakin mai bambanta da ke. Yawwa, ina jiran ki sai kin ƙara so.
To zan yi maka ƙarya ne?
Ni ban ce kin mun ƙarya ba. Amma a hankalce da duk kuma wani mutum da ya san abin da yake yi, ya kamata a ce lokacin da kika san cewar mijinki yana nan sai ki tuna bari shi ma in je in bashi nasa lokaci.
To yanzu so kake na baro umman na taho nan na zo na zauna kenan?
Ita wannan me take yi a gidan? Ƙanwarki ba za ta iya zuwa ta zauna tare da ita ba, gobe ki koma da safe ki same su? Tunda ita she's not committed.
Very good. Habib, yanzu na gane akan me kake magana. Yanzu na gane maganan da kake yi gabaki ɗaya, ka ce zargi na kake yi.
To me ya kawo magana zargi? Shikenan ba za ki laifi a faɗa miki gaskiya ba? Ko ba za ki a faɗa miki ba shikenan sai a sa miki ido.
Amma gaskiya ta wannan sigar? Ta wannan sigar da ka faɗa min gaskiya?
To so kike rufe ki da duka? Sai ki laifi ki ce ba za yi magana ba?
Yanzu Sagir, kana ganin iya kuɗin da muka tatsa a gunshi ya isa? Ai ya kamata ka bari mu tatse shi duka.
Wannan mutumin ba za mu iya tatse kuɗinsa gaba ɗaya ba saboda ba ƙaramin dukiya ke da ita ba, sai dai kuma in kashe shi za mu yi. Amma ni ina ganin abin da muka tatsa haka ya ishe mu mu ci gaba da gurgurawa muna kashe su a cikin rayuwarmu har ƙarshen rayuwarmu.
Ba zai taɓa isan mu ba. Kuɗi ko da ka tara su, tsawon su sun kai kamar dutsen dala, faɗin su ya kai dutsen dala, ba zai taɓa isan ka ba inda kana taɓawa.
To yanzu ya ke gani za a yi?
Zo ka ji.
Ba za ta kai ya kwanci abin da bai da zato sharri ake mai. Alkhairi dan ne in ka taɓa to kai zai manne ma. Ba za ta fuska bai bai, ba za ta fuska bai bai, ba za ta fuska bai bai, ba za ta fuska bai bai.
Suwai ba duk da ba ni na haife ki ba, amma yadda nake son ki tamkar yadda na haifa a ciki na haka nake ji. Ba kuma na rabo ki da mahaifiyarki ba ne da ƴar uwarki ko don wani abu. A'a, saboda irin gurɓataccen rayuwar da suke ciki mara kyau. Shi yasa na ga ya kamata in ɗauko ki tun kina ƙarama na ɗauko ki. Amma saboda irin san abun duniya da mahaifiyarki shi ya jefa ƴar uwarki Zainab cikin irin wannan mummunan halin da take ciki. To shine ke ma bana so ki zama a cikin irin wannan hali na rayuwa. Amma tunda kina ga ƙarfin ki ya riga ya kawo yanzu, ba zan miki dole ba, ba zan miki ƙarfa ƙarfa ba. In kina ga za ki tafi to.
Idan na yi maka haka kawo, ban maka adalci ba. Ni ma kaina idan na tuna Anti Zainab da mahaifiyata abin da suka yi min, ba na jin daɗin rayuwata. Ji nake ina ma dai a ce ba a can na taso ba, a nan na yi rayuwata. Amma tun da yanzu biki ne ya tashi, kawo amma afuwa a bar ni in je. Na ɗan yi kwanaki sai na dawo.
To gaskiya idan dai har kina jin magana ta kuma kin ɗauke ni da muhimmanci a tare da ki, ni gaskiya bikin ma bana so ki je.
Shikenan kawo. Gaskiya ne abin da kawo yake faɗa min. Amma me yasa ne fatal da duk irin tarbiyyar da ya yi min? Sagir shi ne makasudin ɓata min rayuwa. Amma na yi mamaki matuƙa, saboda ban san ka ba, kuma ya aka ka sani.
Ina kika kai rabo idan ya rantse? Komai na duniya muƙaddari ne, kuma tuni an tsara mana komai, sai dai mu jira mu gudanar. Kamar yadda kika ga rayuwar fim, haka rayuwa take tafiya. Duka abin da kika gani an rubuta shi ne tun daga allon ƙudura. To me zai baki mamaki kuma dan kin ganni a wajenki?
Ka yi min kama da ma'aikacin banki ko kuma wata ƙatuwar masana'anta ko Ko kuma ɗan harshakin mai kuɗi. Amma baka taɓa rubuta littafi ba? Ko kuma aikin jarida? Saboda lafazin bakinka yana min kama da haka.
Babu ko ɗaya daga cikin abin da kika lissafa. Kawai dai ni ne hamshakin mai kuɗin. Kuma na faɗa miki haka ne ba don komai ba ko kuma don fariya, a'a. Na faɗa miki ne sai don ki san da wa kike mu'amala.
Kuma baka taɓa yin aikin mujalla ba?
Ko kaɗan. Na samo gogewa ne daga ilimin addini da na boko da na samu. Kuma sunana Sagir Abdallah. Ni ɗan garin Kano ne. Na zo nan Kaduna ne sakamakon wani abokina da muke harkar business da shi a nan Kaduna. Kuma ta wajensa na samo dukkan jawabanki.
To, na gode sosai game da jin daɗi. Yanzu yaushe za ka koma?
Siran da kika ci.
Matsayina har ya kai haka a wajenka?
Har ma kin wuce haka.
To.
Farin wata haske yake ki ƙara haska ni, da za ki yarda da ni kina so da kin gaban komai.
Farin wata haske yake yi ka ƙara haska ni, da za ka yarda da ni kana so na ka gaban komai.
Farin wata haske yake ki ƙara haska ni, da za ki yarda da ni kina so na kin gaban komai. Zama cikin ruɗani bai kamata wannan ba. Ƙauna ta mamaye zuciyata ba za ta huta ba. Da na tuna ki a ko'ina nake ba za na zauna ba. Ki tausaya min zuciyar ta ki ce ki zo karɓa. Ki zo mu je tare, gare ni zo daure.
Idanuwana da kunnuwana suna ganina.
Na baki sirri na ki karɓa.
Farin wata haske yake yi ka ƙara haska ni.
Da za ki yarda da ni kina so da kin gaban komai.
Da na ji tashin sautin zantuka da muryarka. Idanuwana na muradin na kalli fuskarka. Sai in ji na yi farin ciki har na dinga nuna ka. Abin nufi na kai na zaɓa ka zo su gane ka. Taho mu je tare, biyo ni zo daure.
Yau kin mutunta ni kin suturta ni za a kalle ni.
Kai kaɗai ne ni na zaɓa.
Da so da ƙauna na fahimce suna zumunci ne. Suna da alƙawari tsakanin su ‘yan amana ne. Da ni da ke mu zamo hakan kar mu ɓoye sirri ne. Haske ya haskaka zuciyata mu kan miyo aune. Da ni da ke haka ne, zaman mu kairi ne.
Yau in na same ka na zamo taka za a kalle ka.
Na yi murna na yi maraba.
Farin wata haske yake yi ka ƙara haska ni. Da za ka yarda da ni kana so na ka gaban komai.
Da za ki yarda da ni kina so da kin gaman komai.
Na ƙara baka akalata wana ya amanna. Ina da kyakkyawan zato na da kai muradina. Zan bayyana maka duk bayanai ka ɓoye sirrina. Ka zo maza ga gari a ganka a shaida.
Samu daidaito zai yi amfani.
Riƙon amana shi muke so ya kai ga ci gani.
Lallai idan ki kamar masa za ki ƙara haska ni.
Idan na ce zan ɓata raina ka zai sakar rauni.
Yau ga muradina, ki ɓoye sirrina. Yau kin ga angonki ne, masoyinki ne, ni zaɓinki ne.
A yanzu da kai nake fahari.
Farin wata haske yake yi, ki ƙara haska ni. Da za ki yarda da ni, kina so da kin gaman komai.
Farin wata haske yake yi, ka ƙara haska ni. Da za ka yarda da ni kana so na ka gaman komai.
Ƙawata, dan biki gan shi ba ne, ya haɗu ta ko'ina.
Ke fa daɗina da ke zumuɗi. Daga ganin mutum baki gama tabbatarwa da ya halin mutum yake ba, shikenan sai ki ce kina son shi.
Wallahi hakin ban dariya. To albishirinki, in gaya miki ya je gidanmu gaban kawuna sun yi magana. Shi ma kawuna ya amince da shi saboda irin gaskiyarsa, kuma sannan ya damu da ni.
Ni dai sai na in miki fatan alkhairi, Allah ya ba ku zaman lafiya kuma Allah ya sa abun na yi.
Me zai dame ki dan wannan abin ya faru? Ni wannan abin da ya faru fa ba zai hana ni na aure ki ba.
Ban taɓa tsammanin haka ba daga gare ka. Na ɗauke ka cikakken mutum mai tsoron Allah. Ashe ba haka ki ba. Yanzu shikenan ka wulaƙanta min rayuwata ko?
Haba. Me yasa ke faɗa irin wannan a rayuwa ne? Yanda faran ke yin kuna, haka nawa yake nima yin zafi a cikin rayuwata.
Duk rufin baki. Ka ɓata min rayuwata, ka cuce ni. Amma ka sani sai Allah ya saka mu. Dama duk abin da kake faɗi a baki ne bai kai zuciyarka ba.
Wai me yasa ke faɗa irin wannan maganganun ne dan Allah?
Ba za ta kai ya kwanci abin da bai da zato sharri ake mai. Alkhairi dan ne in ka taɓa to kai zai manne ma. Ba za ta fuska bai bai, ba za ta fuska bai bai, ba za ta fuska bai bai, ba za ta fuska bai bai.
Ba komai.
Ta yaya za ki ce min ba komai bayan na san komai?
Ban gane ba.
Na san zuciyarki tana cike da bisa ga duk abin da Sagir ya miki. Amma zan taimaka miki.
Ni ma ina ta so na faɗa maka halin da ake ciki, amma ban san yadda za a yi maka bayani ba ne.
Kada ki damu. Komai ya zo ƙarshe insha Allah. Amma ina son ki taimake ni.
To tunda kin gane matsayina, ya kamata ki sauya ra'ayinki a kaina.
Sagir kenan. Shikenan duk abin da ya faru a kaina ya wuce kenan ko? Baka san abin da ya faru ba ne bayan rabuwarmu. To ka sani na samu juna biyu. Kuma ni kaina a wani lokacin ban sani ba, sai lokacin da cikin ya yi ƙwari. Sanadiyar haka na rabu da iyayena da suke ƙaunata tsakaninsu da Allah. Sun shiga ɓacin rai mai yawan gaske. Ni kaina na shiga cikin garari. Duk da dai na san duk kai ne ka jawo min wannan abu, ban da laifi, ban sani ba. Abu ka zuba min a cikin lemo na sha. Wani irin tuba zan nema a wajen Allah?
Kin ga, ya isa haka. Ni ba na son wannan maganar. Ni kawai abin da nake buƙata ki faɗi ko nawa ne na baki. Amma ni abin da nake buƙata ina so ki fita daga cikin rayuwata kwata-kwata.
Ba na buƙatar wani abu daga gare ka. Kai nake so, kuma kai nake so na aura. Saboda ko idan na je na auri wani, na cutar da shi. Idan ku na aure ka, kaga sai mu ji zafin tare. Wannan shine fansata.
Wai ke wace irin shedaniya ce? To idan baki rabu da ni ta lallama ba, to za ki rabu da ni ta wahala. Dole ne?
Gani, Ummi ta ce kana kira ni.
Suwaiba. Suwaiba.
Na'am.
Je ki kira Sagir ku zo tare da shi.
Wani abu ne ya faru?
Kuma menene ki bari Sagir ya zo sai ki ji.
Ya yi lafiya dai ko?
Wani aiki ne ta zo wanda zan ɗan yi tafiya kuma zan kwana biyu.
To.
Akwai yan harkoki da zan je in yi a China. Kamar yadda kullum take korafin cewar matsayinka na ɗan uwana na ki in saka ka cikin harkokina. I now decide. Na yanke hukunci yanzu in ɗau amanar dukiyata da kamfani na in baka.
Alhamdulillah.
Lallai Sagir, kada ka yi wasa da wannan takardun. Wannan ita ce dukiyata, ita ce rayuwata, shine abin da na mallaka.
To.
Yadda kake rantsuwa da ni, ni ma ga gata nan.
To, zan riƙe amana sosai. Eh, sosai kuwa.
To, haka nake so in ji. Ke kuma dole ki ƙoƙarin ƙara mashi ƙarfin gwiwa wajen gudanar da tafiyar da wannan harkokin, kamar yadda kike mun ƙorafi kowane lokaci.
A'a. Haba baban Ummi. Insha Allahu duk abin da zan yi na yi ƙoƙari na taimaka masa zan yi bakin rai bakin fama.
In Allah yadda zan riƙe amana, kuma idan na ci amana, amana ta ci ni. Za mu riƙe in Allah yadda.
Daddy, zan bi ka.
Ni ma ina son tafi da ke, amma zama wurin uwarki da ubanki ya fi.
Allah ya kai ka lafiya, Allah ya dawo da kai lafiya.
Allah ya miki albarka.
To yanzu mu je na raka ka ko?
Wai sauri ke tafi?
A'a, haba Alhaji. Da zan yi sauri a'a. Wai dai mu ga tafiyanka. Ka je lafiya ka dawo lafiya ko?
Tafiya ta za ku gani.
To.
Dai tafiya ta ce za ku tafiya ta.
Allah ya tsare.
Ke.
Amin.
Barka shi.
Ya ce to baya so a raka shi.
Kai. Amma dai ni dan baiwa ne wallahi.
Kai ne dan baiwa ko ni?
Haba. Ai ke kanki kin san yanzu ni gaba take da ki. Kuma yanzu burinmu zai cika. Amma yanzu abin da zan yi ko kamun yaya ya dawo, ina so zan canja sunan kamfaninsa da duk wani kadarorinsa da wani document ɗinsa. Kin ga idan ya dawo ya tarar da haka, zuciyarsa za ta buga. Idan kwa zuciyarsa ta buga, aka kai shi asibiti, ni kuma sai na bi shi asibitin na ƙarasa shi a can.
A'a, a'a Sagir, ba haka za a yi ba. Guba kawai zan ɗauka na bashi, ya sha sai ya mutu. Idan ya mutu ni kuma na koma gefe guda na ta kuka. Ya kaga wannan fulani?
Ni kin san ba me ke ban dariya? Sai lokacin da muke zaune, lokacin da ya bani takardun nan, yake cewa ai Ummi ga babanki. Shi fa haukansa fa yana ɗauka fa yarsa ce.
A'a. Kada Allah rabu da shi. Bai san ma ba yar ba tashi bace ta kai.
A'a.
Kana ji?
Eh.
Wai ina wannan takardun da muka ɗauka muka karɓo kuɗi da su?
Eh.
Wanda muka sata nan?
Eh.
To, ka je ka ɗauko su sai mu haɗa da wayannan takardun sai mu ije su a wajen mu ko?
Haka ne ba ko?
Eh mana.
Bara in je in ɗauko.
Kai sauri.
Eh. Na je na duba takardun nan gaba ɗaya ban gansu ba.
Ban gane baka gani ba.
To abin da yake ban mamaki kenan. Anya gidan nan ko ba aljanu ne a cikin gidan nan ba?
Sagir.
Eh?
Wanda irin aljanu? Sai dai idan ni da kai ne aljanu. Sagir, wannan takardun fa mallakan mu ne ga baki ɗayan mu ni da kai fa.
Ba za ki gane me nake nufi ba. Na ce miki duk inda zan je na duba takardun nan, na je na duba gaba ɗaya ban gansu ba.
Amma yanzu abin da za a yi, ki bani waɗannan takardun, in na ga wancan sai mu haɗa.
Ni zan baka takardu? Sagir, ka ma raina wa kanka hankali. Ka kalle ni sama da ƙasa. Wannan takardun da kake ƙoƙarin haɗa ka cinye su. Wallahi tallahi ba zai yi a wajena ba. Sai dai kai ka riƙe wancan, ni kuma na riƙe wannan. Shikenan, Allah ya kasa ya ba kowa nashi.
Wannan wani irin magana ne? Wato yanzu shine zaki faɗi haka? Na ce miki ki bani takardun nan, ni in na so in na wancan sai mu haɗa. Ai zai. Okay. Ina yadda da junan da muka yi ni da ke shine yanzu, amma zaki nuna min babu shi kenan.
Yadda da juna. Dama akwai wani sauran yadda yanzu a tsakanina da ni da kai? Dan uwanka ma ciki ɗaya ka ha'ince shi, ballantana ni?
Okay.
Ai ba wani sauran yadda tsakanina da kai kuma.
Ta haka kika biyo?
Ƙwarai da gaske.
Abin fa da nake son da ke. Ina miki magana kina kaman wasa nake miki. Kar fa ki manta mutumin nan fa baki da gadan sa. Wannan yar fa tawa ce. Kin ga baki da komai a cikin gidan nan kenan. Saboda haka ina buƙatar takardun nan ki bani su. Ki bani su, in mun wancan sai mu haɗa.
Yarka ce.
Ya ta ce mana yar waye to?
Yar Habib ne.
Okay, yanzu kenan.
Aha, to bari in gaya maka wani abu. Daman ba komai ya kamata na fito na faɗa maka ba saboda irin wannan rana na yau. Ai ba a yi ciki don a ci abinci ba kawai, an yi shi har da sirri. So da haka na ɓoye sauran sirrika na a cikin ciki na. So da haka ka sani Ummi yar Habib ne, ni kuma mahaifiyar Ummi ne. Kaga dole ina da gado a cikin gidan Habib. Yawwa.
Saboda yanzu kin ga kuɗi, kin ga takardu, shine zaki ce yarsa ce. Kin manta lokacin da kika ce min maha'in wannan yarinyar ha'inta sa muke, ba yarsa bace, yarka ce.
Eh, yanzu yarsa ce, kuma yarsa ce, kai baka isa ka karɓa masa ɗaya ba.
Kin manta ko? Na fi ki rashin kyautawa, na rantse miki da girman Allah dan tasha ne ni, na fi ki rashin kyautawa. Ke in kina son kanki da lafiya, wallahi tun wuri ki ban takardun nan.
Sai hannunka akan fuska na?
Ya ba zan mare ki ba.
Kana hauka ne?
Okay. Rama kika yi?
Na rama.
Rama kika yi?
Na rama duk abin da za ka yi ka yi.
Na fi ki tashanci.
Na sani.
Na rantse miki da girman Allah.
Na sani tun da ka ci amanar ɗan uwanka ka cika cikakken babban ɗan tasha. Na sani.
Tun da muka ci amana dai.
Ka ci amana ne. Ka ci amana.
Hayya.
Ni me haɗi na da shi?
Eh.
Ka ci amanar shi ne.
Na fi ki rashin mutunci.
Za ka gani ko ba za ka gani ba?
Ba ni da mutunci. Wallahi ban da mutunci.
Kai ka san wannan. Kai ka san wannan. Ni ban san shi ba. Ka ji? Bismillah, ni da kai wanda ya fasa.
Okay, yanzu ko?
Shi da nace wanda ya fasa. Ka ji wannan?
Baka samu jirgin ba ne?
Yi min shiru munafiki, sakaran banza. Duk abin da kuke aikata a gidan nan na sani. Na ƙyale ku, na sa muku ido, ina son in ga iya gudun ku. Amma kai ba dan halak ba ne. Ni za ka ha'inta. Ke kuma ki sani duk abin da kika yin bai rage da komai ba. Kuma na gode. Kuma ki sani zaman ki na ƙarshe a gidana kenan, na sake ki.
Habib, ka sake ni kuma? Don Allah don Annabi kai haƙuri Habib. Wallahi ina son ka. Wallahi Allah sai yanzu na ji ina ƙara son ka.
Aikin makara. Ai ko ɗaura mun ke akai ba inda zan iya janki, wallahi kwance ki zan saki. Idan ku ya rufe. Kuna son za ku yi cuta. To ba takaddun komai ba ne. Takardar ɗaura kosai ce wannan. Saboda ba ku da ilimin da za ku duba ku ga meye a ciki. Kun ɗauka takarda ce mai muhimmanci.
Assalamu alaikum.
Eh, gashi.
Thank you, sister. Kun ga dukiya ta kusa ne.
Suwaiba.
Ai you are even lucky. Ba dan ma ƴar uwarki bace da gaban ki zan ɗaura aure da ita yanzu.
Suwaiba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Suwaiba.
Suwaiba. Ƴar uwarki ba matata bace. Ta ci amana ta. Na gode wa Allah da ta gani da idonki.
Da idanta?
Duk abin da kuka yi a gidan nan ta sani.
Ita ce munafika.
Suwaiba.
Kai. Very stupid. Kai akwai kai ka kira wani munafiki?
Dukiyanka? A hannun Suwaiba?
Kuma ku ku sani daga yau ba ni da wata dangantaka da ku. Gidana kan ƙara ganin ka ƙofar gidana.
Ai, Allah bai laifinta ne, ni babu ruwa na ni.
Stupid. You are very stupid. Babu ruwanka ina. In ka ƙara cewa ka san na Allah isa. Ka ci amana. Kuma ya faɗa min duk abin da ake ciki. Abin da ba ku san na sani ba na sani. Ka faɗa min ko?
Kwarai kuwa.
Don haka duk abin da kuka yi na ba ku da Allah.
Wanda yake jan yarinya daga jikinta ku fita.
Dan Allah ka tsaya ka.
Daga yau kan ƙara ganin wani a ƙofar gidana. Wa inna ilaihi raji'un akan ka tafi. Ka fita na ce ma.
Allah ya isa tsakanin ni da ke.
Ba za ka fita ba.
Allah ya isa tsakanin ni da ke.
Doki ɗau duk abin da kika san naki ne, so ya baki bita da su fita.
Yaya, ni ma zan koma wajen inna.
Zan da kanki tukuna, za ki tafi. Su fita min da gida. Kada ki ɗaga hankalinki. Wannan abin da ya faru ba ke kika yi ba. Kar ki kalli cewa kina dangantaka yar uwarki ce. Ba dole halin ku ya kasance ɗaya ba. Kuma wallahi ban da dalili da ba abin da zai fidda ke daga cikin gidan nan, sai dai a biyo mu a ɗaura mana aure da ki. Amma ina son ki ɗan bani lokaci kaɗan. Wannan ƴarki ce. Ki zauna zan je in dawo tukuna.
Ba za ta kai ya kwanci abin da bai da zato sharri ake mai. Alkhairi dan ƙone in ka taɓa to kai zai manne ma. Ba za ta fuska bai bai, ba za ta fuska bai bai, ba za ta fuska bai bai, ba za ta fuska bai bai.
Farin wata haske yake ki ƙara haska ni, da za ki yarda da ni kina so da kin gaban komai.
Farin wata haske yake ka ƙara haska ni, da za ka yarda da ni kana so na ka gaban komai.
Farin wata haske yake ki ƙara haska ni, da za ki yarda da ni kina so na kin gaban komai. Zama cikin ruɗani bai kamata wannan ba, ƙauna ta mamaye zuciyata ba za ta huta ba. Da na tuna ki a ko'ina nake ba za na zauna ba. Ki tausaya min zuciyar ta ki ce ki zo karɓa, ki zo mu je tare gare ni zo daure.